Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcin masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidrihan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidrihan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Boyi, kashi na 15. Inna tana yin ‘yar dariyar renin hankali ta ce, "Amma Sule bai kyauta ba, to kowa ya ce ya kalle ni ma? Haba, ai maza sai a bar su. Kawai ya ƙare min kallo amma ya mursisi ya tusa ango, kamar ba shi yayi ba." Jummai ce ta ce, "Kuma dai menene daga yau ki tsaya a matsayinki." Inna a zuciyarta ta ce, "Wannan shi ake kira kasada cinikin tsuntsu a sama." Faɗa dai kike Jummai, amma gayu da kwalliya ai yanzu na fara, don kuturu da kuɗin sa alkaki sai na ƙasan kwano. Kanki ake jiwe mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ni wanka na nake yi. A fili kuma sai ta ce, "Ai da masu tawa zan yi a matsayina. Yau me yafi lafiya ta cin tsiran mata? Ai mutum ba ya ta mutane ba, ko an ce da ɓarawo ya gudu. Ai ba kya mana ciki ki mana goyo ba. Kin ba mun yi aure da biyan bashin kuɗin ki. Sannan a zo gida ana cin dunduniyar ki? Ai abin sai yayi yawa, ko shege da hauka." Inna ta yaɓa wa Jummai magana ba tare da Jummai ta gane ba. Ita ana tunanin maganar da ce ta shige Inna. Fita Jummai tai aka fara kiran sallar magariba, sai Inna ta fito don ta yi alwala ta yi sallah. Lokacin yaran gidan suka fara shigowa suna yi wa Inna kallon kamar rashin sani. Yarinya ɗaya ce ta ce, "La, ku ga Inna mai kayan miya ta zama ‘yar gayu, ta yi kyau." Duk yaran nan babu wanda zai kamo Inna a kyau da iya gayu. Wata ashariya da Jummai ta kundumo ta danna, shi ya sanya yarinya rufe bakinta. Inna kuwa tana danne dariyarta ta ɗauki buta ta shige ban ɗaki. Dan ta san Jummai ta ji haushi ne saboda ta ji ana yaban kin Inna da iya gayunta. Inna sai da ta gama alwala ta zo ta shiga ɗaki, ta ji yaran suna cewa ɗaya sobar ta su uwar gidan ba ta gari ta yi tafiya. A nan Inna ta fahimci shi kenan yanzu Jummai ce take zuwa turaka. Tunda ita Inna ba a rabon kwana da ita ba. Wafa Inna ta yi a ranta ta shige ɗaki, ta saka hijabi ta yi sallah. Tana zaune akan sallaya sai ta ji shigowar Sule. Lokacin ta saka yaran sun roƙo miya a maƙota, ta zuba masa abinci. Shi kuma Sule an kai masa gayan tuwon, kamar yadda aka ba Inna nata gayan. Jin muryarsa ta yi ƙasa ƙasa yana faɗin, "Tasli." Da ɗan sauri ta fito daga ɗakin. Ya fake idan yaran ya bata kuɗin leda ta koma ɗaki. Shi kuma ya shige nasa ɗakin. Ya buɗe kwanon tuwon ya gani, ya yi tsaki ya rufe. Ya fito zai fita sai ga Jummai ta fito daga ban ɗakin. Ƙofar ɗakin da ta kalla ko za ta ga Inna daga wayan. Inna ba ta ma tsakar gida. Hakan ya saka ta yi zaton Inna ta ji kashe ni. Har lokacin Jummai haushin Sula take ji. Shi yasa ma ko kallo bai ishe ta ba. Ina dalili a ce namiji sai ka ce na mamaju.
Kawai daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi daɗi. Banda ma abin da miji tsofai-tsofai da inna, amma dan zalama duk ya ruɗe kamar ya ga budurwa. Ganin ta kalle shi ta watsar, sai kawai ya fita daga gida. Yana fita ta yi alwala, ta zo kan tabarma ta kabbara sallah. Da ta gama ta zauna, ko ɗakin bata shiga ba, kuma bata bar yaran sun shiga ba. A zuciya ta so da ke ta fara gasawa inna aya a hannu. Zaman kaɗaici masu ya ishe ta a gida. Inna ko tana zaune a duhu babu fitila, saboda fitilar tana waje a wajen su Jummai. Ita kuma ta batar ya cinye. Ganin babu wanda ya shigo ɗakin, sai ta janyo ledar da Sule ya bata. Wani zazzafan balangu ne da gurasa. Sun sha ƙarago da albasa da tumatir. Murmushi inna dai a zuciyarta ta ce, "Kai jama'a, amarci mai daɗi. Dan ma dai Jummai tana hana ni rawar gaban hantsi. Gaskiya duk macen da ta rasa mai son ta yi kuka." To ai mai son ka ne yake maka hidima. Jiri daga ji an ce zan ci tuwo babu miya shine je kawo min wannan dan ya faranta min. Ta faɗa tana saka wata tsoka a baki, haɗe da lumshe ido. Naman yana da laushi ga ya sha magi. Tas ta cinye, saboda ta san yanzu idan ta ce za ta ba yaran, cibi zai zama ƙari. Ta san wannan dalilin ma yasa Salim bai siyo ƙulli biyu ba, dan tuni Jummai za ta tada masifa. Ta cinye ta saki yatsa abinta, tana cewa ita ai gaba ta kai ta gobarar titi. Takardar ma nan naɗewa ta yi, ta fito da ita ɓoye a hijabi tana riƙe da tuwon nan. Jummai sai ta kalli inda riƙe da kwano, ta sheƙe da dariyar ƙeta ta ce, "Sai inna gayan tuwo bai ciwu ba kenan." A fili inna ta ce, "Na ƙoshi." A tunanin da ko Jummai za ta ji tausayinta, amma sai ta ga ko a jikinta wai an tsikar ka kausa. Hakan ya ƙara ba ta tabbacin ba ƙaramin baƙin kishi Jummai take yi da ita ba. A zuciyarta kuma ta ce, Jummai kenan. Ki taka a sannu, dan hakin da ka gina shi yake tsone maka idanu." Dan baka idanun Jummai tai, ta je ta jefa da takarda ƙofar gida ta dawo. Ba wai dan tana tsoron ta mutu ko ta yi rai ba, sai dan tana tausayin Sila, kar a zo Jummai ta tada masa zaune tsaye. Bari ita inna yau da take son a kashe a rana. Kar ransa ya ɓaci a biyu iyuwa cikin daɗin rai. Tunda ta san an ce ana son idan za a yi sunna, mace da namiji kowa ya kasance a cikin farin ciki, shine komai zai wakana cikin salama, kuma a samu abin da ake nema. Ko da ta dawo bakinta ta kuskure ta sha ruwa, ta sake tsarki ta yi alwalar isha'i, jin ana kira. Dan dole sai tana yawan tsarki saboda wannan abubuwan da ta sha, kowanne sai aikinsa yake. Bayan ta yi sallar isha'i, tana zaune sai ga Jummai ta kawo wani ƙaramin kwanon sha da wani yaro ya kawo mata. Akewa ta ta ajiye fitila. Yaron ta ɗauko kunun, ta ajiye sauran tana faɗan ba za ta ƙara masa ba, ita ma sha za ta yi. Inna ko uku daman ba ta za ta yi ba. Tana fita inna ta yi wani shu'umin murmushi, wata ƙaramar baƙar leda ta ɗauko ta sunce. Ta ɗauko wasu ƙwayar magani da ta ɓalla ta jefa a cikin kwanon kunun. Sauran ta mayar da sauri ta matsa daga wajen. Zuwa can sai ta lallaɓa ta buɗe a hankali, dama akwai ludayi a ciki. Gaurayawa ta yi don ta san yanzu maganin ya narke, ta koma gefe tana uzurin gabanta. Daga nan ta koma ɗakinta ta kwanta. Inna ma lokacin tana kwanci ta yi bakam, amma ba bacci take ba. Haka Jummai ta shigo ta zauna, ta ja kwanon kununta. Jin inna tana sakin munshari ta ɗauka baccin gaske take. Sai da ta cika ludayi ta shanye sannan ta ce, "Tsohuwar banza, a haka za ki ƙare rayuwarki a gidan nan, kina kwana a ɗakina. Har lokacin da waccan gagararren jikan naki zai dawo ya biya ni kuɗina. Ki kuma Sale ya danƙa miki farar takarda ki kama gabanki." Ta faɗa a fili tana ƙara ɗaukan kunun ta sha. Da abin da take inna tana jin ta. Da riƙe ta inna ta yi a zuciyarta. Jummai ko saura kunun kaɗan, wata wawiya hamma ta kuɓuce mata. Baki ta hangame tana yin hammar, tana gamawa ta ɗaga sauran kunun ta shanye. Ta saki gyatsa haɗe da rufe kwana, ta ajiye a gefe, tana sake buɗe baki ta sa wata hammar. Gaba ɗaya idanunta sun yi mata nauyi, ko arzikin hawa kan gadon bata samu ba, ta bingire a tsakar ɗakin sai bacci. Bata ɗauki lokaci da fara baccin ba, ta fara sakin wani irin munshari. Da kana ji ka san mai baccin yayi bacci mai nisa kuma baccin yayi nauyi. Tashi inna ta ɗauko sakurma surutu ta tafi ban ɗaki, ta je ta saka ta fito. Tana zuwa ta koma ta kwanta tana jiran a ɗan jima. Tunda ta ji shigowar Salon yana ɗaki. Jim kaɗan ta tashi ta ɗauko humra da turare ta shafa. Ƙamshi ya shiga yawo a tsakanin hancin Jummai da take kwasan bacci. Duk da tana bacci amma dai tana jin ƙamshin sama-sama kamar a mafarki. Inna kaya ta cire ta ɗaura zani ɗaurin ƙirji. Ta koma ta kwanta, ta maraice murya ta shiga faɗin, "Sule, Sule." Da yake ɗakin ba wani nisa ba ne tsakaninsa da nasa dai. Da dama tun da ya shigo dai bakam yayi, yana tuna tijarar Jummai. Dan shi ya san ma babu ranar cin amarcin nan. Kamar daga sama ya ji inna ta kira sunansa. Da yake dare ne gidan ko ina shiru kake ji. Bisgir ya tashi, duk da ya ji kiran da ya kamar cikin kwanciyar hankali ne. Saɓanin ranar da take rafka masa kira, kamar ba gobe tana ciwon kwarto. Biɗi ke sauko daga kan gadon ya fito waje. Ɗakin ya nufa kamar mara gaskiya.
Haka ya nufi ɗakin yana tsoron abin da zai biyo baya daga Jummai. Saboda ya san dai yau yana tunanin zuwan Jumman turakarsa. Duk da yanzu gadon ƙarfin Inna da wasu daga kayanta suna ɗakin. Shiga ɗakin ne ganin hasken fitila yana raba ido inda zai ga Inna. Sai ya ganta babu riga tana ɗaure da zani. Ta ce, "Ɗauke ni mu je turaka Suli." Idanu ya zaro yana mamakin farashinta. Amma ganin Jummai ya sha ƙasa tana munshari, sai ya fara rawar jiki. Bai ƙasa a gwiwa ba, ya miƙa hannu ya sunkuci Inna. Ya mata ɗaukan jariri. Inna wacce take riƙe da fan da brazier ɗinta a hannu, yana ɗauko ta suna zuwa saitin Jummai. Ta ɗaga fan ɗin ta saka mata shi. Sai ya faɗa akan ƙafar Jummai. Sule kamar ɓarawon da ya sata haka ya wuce da sauri yana ɗaki. Ɗaki aka shiga aka kullo ƙofa sai rawar jiki yake. Kashe fitila yake, ni kuma maman Afra ne na fito tare da ruko musu ƙofa. Ko da asuba da na koma ɗan tashin kukan Inna na tsinkayo, Sule yana ta aikin lallashi tare da saka mata albarka. Yana batun duk tafi matan duniya. Inna ko ta san lallai Rayyanatu ta kankaro mata mutunci. Domin kuwa ranar darenta na farko da malam bata samu wannan kulawar ba. Sale ne ya fito ya bubbuga wuta ya ɗora ruwan zafi saboda Inna ko kafafunta ta kasa takawa tana ta ingishi. Sai da ya haɗa ruwa a baho ya kai bayin ya zo ya kamo Inna suna tafiya a hankali ya fito da ita. Tana riƙe da brazier ɗinta. Suna fitowa ta jefar da ita a ƙofar ɗaki. Shida ce ta ajiye saboda Jummai ta ga zahiri. Ban ɗaki suka shige, Salin yana taimaka mata a ban ɗaki. A daidai wannan lokacin kuma Jummai ce ta farka daga bacci sakamakon cinnaka da suka shiga rigarta suka cije ta. Zaune ta tashi har lokacin baccin bai sake ta ba. Mamaki take ganin ta kwance ta kwana a ƙasa. Jin kiran sallar asuba ne ya tabbatar mata da a wajen ta kwana. Fitilar da take kunne ta ɗauka tana mamaki ta haska gadon amma wayan babu Inna. Gabanta ne ya faɗi sai kuma ta sauke fitilar akan rigar da Inna ta cire. Wani faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta. A kiɗime ta tashi tsaye. Jin wani ba ƙafarta ta haska ƙafar. Abin da ta gani ne ya ƙara gudun faɗuwar gabanta, wato ganin fan ɗin Inna. Shi me hakan yake nufi? Shek. Matsewa ya aro jarumta da nutsuwa ya sauka wa kansa, sai dai kuma tuno wani abu daban ya sa ya duba Rahama a tsorace ya ce, "Ajiye wannan abin, me ya kai ki taɓa kayan aljanu?" Da sauri Rahama ta yi wurgi da brazier ɗin, tana ja da baya tare da gode wa Allah da ya sa aljanin ba su mata komai ba. Shaka zuciya sai ya ce, "Wa ya faɗa miki bar na gabas take? Ai faɗa da aljani ba daɗi." A fili kuma sai ya ce, "Ai ba a yi wa aljanu haka. Yanzu nan wata aljana ta zo nan wai ni take so ta aure. Ni kuma na ce mata kulailan kare da hantar kura. Shine za ta yi min tijara na samu da fitattake ta. Shine garin gudu ta jefar da wannan." Ya faɗa yana mata nuni da brazier ɗin. Wata nauyi ajiyar zuciya ta sauke wacce sai da shake ji ƙarar ajiyar zuciyar. A tunaninta da ko amana soyayyar sa yake ci, wato yake kawo mata gida. Duk da ta san malami balarabe kamar wannan, da wuya ma wata mace ta burge shi. Macen ma baƙar fata 'yar ƙauyen Kundu. Wani murmushi ta saki tana ɗan ja da baya ta zauna. Ganin tarkonsa ya kama tsuntsu, wato ya zurma ta wawai cikin ramin da ya mata ta afka. Har ya zauna a bakin katifa yana ta kare jikinsa da babbar riga, don ka aje ta mugun gani wato ta hangi ajiye aljanu ta gefen tsagar babbar riga. Nan ta zauna suka ɗan tattauna kafin daga bisani ta masa sallama ta tafi. Bayan ta koma gida da daddare ta murtsike idanunta, ta je ta sanar da mai gari abin da yake zuciyarta dangane da Shek. Mai gari ya ja numfashi ya ce, "Rahama, ina ke ina auren wannan balaraban?" Ta ce, "Ni wallahi ina son sa a haka. Don haka idan daɗi ma ya zo ka sanar da shi." Ta faɗa cike da sanin da ta damu da auren Shek ɗin. Mai gari cike da jinjina maganar ya ce, "Rahama, Shek da kin ga matafiyi ne ba mazauni ba. Tunda ma ba ɗan ƙasar nan ba ne. Ya zo taimako ƙasar Najeriya ne shine har Allah ya kawo shi wannan garin. To yanzu idan kika ce za ki aure shi, idan ya tashi tafiya a yi yaya? Sannan wani hanzari ba gudu ba. Shek da yana da mata." Da sauri ta ɗago tana kallon sa fuskar ta ɗauke da mamaki. Tana tunanin aiko Shek bai sanar mata cewa yana da aure ba. Kafin ta samu zarafin tambayar sa har ya ɗora da faɗin, "Aljanan garin nan suka sanya aka ɗaura masa aure." Da mamaki ta ce, "Baban matan ma 'yar garin nan ce?" Mai gari ya ce, "Eh mana, 'yar garin nan ce." Idan ta ne suka ciko da ƙwalla, jin wai baƙar fata ya aura, baƙar fatan ma 'yar ƙauye. Kina yanzu idan ta aure shi ita kishi 'yar ƙauye za ta zama? Wani takaici ne ya cika mata zuciya. Tana tunanin har yaushe ma za a samu balaraban mutum kamar Shek a aura masa 'yar ƙauye. In banda dai su ma aljanan sun iya tada zaune tsaye. Sun iya neman magana da jan jafa'i, wai ma 'yar garin nan yake aure, amma bai faɗa min ba. Mai gari cike da mamaki ya ce, "Ta yaya zai faɗa miki?" Ya tambaya tunda dai shi bai san cewa suna soyayya ba. Ta ce, "Ai muna waya." Cike da mamaki mai gari ya ce, "Waya da Shek ɗin?" Kai ta gyaɗa masa, har lokacin yana mamaki a zuciyarsa. A ganinsa ta yaya har zai ke yin waya da yarinya a matsayinsa na babba, kuma wanda ake ganin girmansa amma bai faɗa masa ba.
Kuma bayan ya san an ɗaura masa aure ko tarewa ma matar ba ta yi ba. Shiru yana nazari irin nasa na manya, ya ce, "Kar ki damu. Ai ta dama aljanu ne suka saka ya aure ta. Mu ne ma muka shige gaba akai auren, ba wai yana son ta ba ne." Wani daɗi ne ya ratsa zuciyarta. Tana jin tunda dai baya son ta, za ta iya raba shi da ita har ba soyayya. A ganin ta ƙwace gurba a hannun kuturu ba zai yi wahala ba. Mai gari saboda yana son tile ɗan uwan nasa, sai ya ji ba zai iya hana ta muradinta ba. A nasa ganin tunda dai sunan ma'aiki ta ce, ai bai kamata a kawo mata tsaiko ba. Sai dai a yi fatan zaɓin alkhairi. Sannan ya faɗa mata idan daɗin ta ya zo, za su tattauna ya ji daga bakinsa. Duk da ya san idan har ya yanke magana kamar yankan wuƙa take, daɗin ba zai masa ba, kasancewarsa sama da shi. Amma dai yana da kyau shawarta a tsakaninsu. Dan aure ba ƙaramin abu ba ne, sannan shi kansa Sheikh ɗin ma a ji ta bakinsa. Cike da murnar samun karɓuwar maganar tata, ta bar wajen mai gari. Duk da ta ci alwashin raba Sheikh ɗin da amaryar da aka ce an aura masa. Amma dai tunda baya son ta san duk labarin ƙanzon kurege ne. Dole ta matsa ta bata waje, ita yanzu Sheikh ne kawai muradinta. Za ta iya sadaukar da komai don ta mallake shi a matsayin miji. Duk da bata sanar da Momi ba, amma dai ta san babu yadda za a yi Momi da za ta auri Balarabe kamar wannan mai dukiya, kuma mai sadaukar da kansa wajen samun lafiya al'umma, ta ce ba za ta aure shi ba. Dama ita Momi damuwar ta ɗaya shine talauci, amma in dai mutum yana da kuɗi, to komai ba matsalar ta ba ne, bare kuma ta ji Balarabe ne, hakan yana nuni da cewa ‘yar ta sarkar Larabawa ce. Ranar da ya cika kwana 2 da daɗi ya ɗauka shirin tafiya Kundi ya yi. Amarya tana ta shagwaɓa sai ta bi shi, amma ya ce tun daga yadda jikin da yake ba sai sun je tare ba. Haka da ya samu ya lallaɓa ta har ta haƙura. Direba ne a gaba, shi yana zaune a baya. Suka ta saman ƙauyen Undu. A daidai ƙofar gidan mai gari suka tsaya, yara suka bebe mota ana ta murnar ganin ɗan uwan mai gari ya zo, saboda babba da yaro duk sun san daɗi, dan iya zo yana musu rabon kuɗi. Rahama tana ɗaki suna waya da Shek, don ko da ta ga an ce daɗi ma ya zo ko tarɓasa bata fito ba, a cewar ta fushi take da shi. Shek yana ta mulƙushe murya yana larabcin ƙarya, ita kuma kanta yana fashewa. Don ko da ta masa batun matar da aka ce yana da ita, cewa ya ta kwantar da hankalinta, ai wannan matar tashi akwai ya babu ce, kaka wajen uba. Da za a Shek ya su sallah har da daɗi, da yake ta mamakin inda suka samu wannan farin mutumin. Duk da bai ga wata wayewa sosai a tare da shi ba. Amma dai bayan an fito daga masallaci da suka gaisa, ya lura kamar Hausa bata zauna a bakinsa ba. Bayan sun koma ɗakin mai gari, an gabatar masa da abinci sun ci. Hira ta kaure a tsakanin daɗi da mai gari. Suna ta hirar yaushe gamo. A nan ne mai gari ya gyara murya ya ce, "Yanzu kai abin da kiwo matarka ka kyauta kenan? A ce ka ajiye wata matar ba tare da saninta ba? Ani tunanina ta sani. Haba. Ka san dai mata ba sa ƙaunar kishiya, bari kuma a ce wai sai dai ta waye gari ta ganta har da ciki. Abin kamar babu adalci a ciki. Ai ya kamata ta san cewa kana da wata iyalan ko kuwa?" Shiru daɗi yi kafin ya fara magana ya ce, "Yayi mai gari, wallahi kishin matan nan yayi yawa, saboda ita ko kaɗan ma bata yadda a mata kishiya ba. Ita dole da ita kaɗai zan rayu. Sai da ta tilasta ni na ce da ita kaɗai zan rayu. Har da rantsuwa sai da ta saka ni. Ni wata zan yi auren nan ne azumin kafara. Ai dama na san ko wata rana dole za a sani. Amma da ta san lokacin da zan yi, sai an yi tashin hankali, wataƙila ma sai ta shiga ta fita auren yaƙi yiwuwa. Shin ta fi son in ke neman matan banza a waje? Bayan ina da halin da zan iya auren ko da mata huɗu ne?" Mai gari na ɗan jinji da kai alamar gamsuwa da maganar ɗan uwan nasa ya ce, "Kana da gaskiya kai mata wani fannin. Tunda Allah ya halatta maka ai bai kamata ita ta hana ba. Yanzu da ta hana da lokacin yayi ba gashi an ya ɓoye ba. Ya kamata mata su san shiru shiru fa baya hana mutuwa." Dadi ya ce, "Wata macen fa akan ai mata kishiya ta gwammace mijin yake bin matan waje. Kamar gazawar ta ne a ce mijinta ya auri wata macen bayan ita, kuma ai ba haka ba ne." Mai gari ya ce, "Ai mu ma mazan wani lokacin da mu. Wani namijin daga ya auri wata matar shikenan sai a rasa kansa da kafarsa, gaba ɗaya ya tare a wajen amarya. Ita uwar gida da 'ya'yanta shikenan kuma tamkar ba su da galihu. Bayan auren nan da Allah ya ce a ƙara sai idan mutum zai iya adalci. Dan namijin da ba zai iya adalci ba ya zauna da mace ɗaya, haka Allah ya ce." Dadi ya ce, "Haka ne yaya. Amma wani lokacin ko da a ce shi namijin ya yi ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin Allah, wato ya yi adalci a tsakanin matan nasa, kuma bai fifita ɗaya akan ɗaya ba. Amma idan aka samu ɗaya a cikinsu ba ta da tsoron Allah, sai ta shiga ta fita ta shiga tsakanin mijin da ɗaya matar. Kawai dole sai ta ƙasƙantar da ita." So sai mai gari ya jinjina maganar daɗi. Dan dai mai gari ya ce ya san yadda zai ya shawo kan Momi ya ba ta haƙuri tunda an ɓata mata rai. Haka ya amsa masa da insha Allah zai iya ƙoƙarinsa na ganin ya ɓata haƙuri. Duk da ya ga yanzu ta nisanta shi da inda take. Kuma ya san dai ɓacin rai ne. Daga ta huce za ta saurare shi sasanta kansu. Bayan sun gama wannan maganar ne, mai gari ya shigo da batun Rahama da Balarabin bakon malami.
Idanu Daɗi ya kankance cike da mamaki ya ce, "Ita Rahama ce take soyayya da shi wancan balaraban da na gani ya ja musalla?" Mai gari ya ba shi tabbaci, dan Daɗi ya nemi sanin waye shi. Mai gari ya kwashe labarin shi ya faɗa masa. Shuru yana nazari sannan ya ce, "Yanzu shi wannan ɗin daga ƙasar Larabawa yake? Amma shi ne na gan shi har da malam malam babbar riga?" Nan mai gari ya faɗa masa cewa a garin kayan Hausawa suka bayar sha'awa. Shi dai Daɗi bai san me ya saka ba, ya ji kawai mutumin bai kwanta masa ba. Ba wai ya ji a ransa cewa bai yarda da shi ba ne, ko kuma ƙarya yake ba Balarabe ba ne shi. Kawai dai yana ta tunani da mamakin zuwan Balarabe ya zauna a ƙauye kamar kundu. Amma dai kuma tunda dai har mai gari ya aminta da shi, kuma dai ya ga yana da ilimin addini, tun daga shi har yana jin sallah, kuma ya lura yana da kamala. Sannan babban abin ma bai isa ya musu ko ya ƙetare maganar yayin nasa ba. Uwa uba yana sanya aura wa ‘yarsa muradinta, wato zaɓar ranta. Gyaran murya ya ce, "To, amma yaya, wani hanzari ba gudu ba. Yanzu idan Rahama za ta aure shi, a ina za su zauna? Na farko dai shi a nan yake da zama, kuma shi yadda yake taimakawa mutanen gari da magunguna, wataƙila ba yanzu zai koma ƙasarsa ba. Kuma dai mu ai ba ma ba shi ya tafi da ita wata ƙasar ba. Sannan kuma ba mu san asalinsa ba. Sai ya ɗaura masa aure da yarinya?" Ya faɗa yana ɗan jin nauyin yayin nasa. Baki buɗe mai gari yake kallon sa tamkar ya faɗi wata gagarumin magana. Cike da faɗa ya ce, "Wato kana so ka nuna min kai ka haifi Rahama, kuma daga nan kowace ƙasa ce ma, ai da ya tafi ita sai a bi shi a gano danginsa. Sannan ma wai da kake batun a nan yake zaune, nan ɗin ba gari ba ne? Ko mu da muke zaune ba mutane ba ne? Kar ma ai wani tono-tono ko aje da nisa, kai a ina aka haife ka? A ina ka tashi? In ka manta in tuna maka, har yau baka da mahaifar da tafi Undu. Ita waccan Abuja da kake takama da ita, zama ne ya kai ka." Kai Daɗi ya sun kai tana sauraron faɗan yayin nasa, har sai da ya ji ya saurara, ya dago ya kalle shi, ganin bakinsa har da kumfan faɗan da yake yi ya ce, "Shikenan yaya, na baka wuƙa da nama, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri." Da amin mai gari ya amsa, sannan aka kira Rahama aka ji ta bakinta. Ta ce ita ko a nan ne ma za ta zauna da shi. Kallon ta kawai Daɗi yake yana mamakin wace irin zama soyayya ce Rahama ta kwankwada, da har take ikirarin za ta zauna a Undu da aure. Yayin da ta izinin ƙauye. Shi ko zaman da ta yi a ƙauye ma yanzu ya yi mamaki. Mu dai in banda ba a faɗa ba, ga Maruf ɗan uwanta mai santa. Shi kawai saboda ya tashi a ƙauyen suka nuna sun tsane shi. Suka bulbula wa idanunsu ƙasa ba tare da sun amince ya aure ta ba. Har sai da aka kora shi ma daga gida. Ba su ma san ya kai shi ƙasar waje karatu ba. Shi ko mai gari ya ɗauka sun sani, shi ya saka ma da ya ga Rahama bata nemi ɗan uwan nata ba. Duk da dama ya san ba wani jituwa suke yi ba. Izini aka mata akan ta tafi, fita ta yi. Sai kuma mai gari da Daɗi suka ce za su yi magana da Shek ɗin a ji ta bakinsa. Lokacin da suka same shi da maganar Rahama, gabansa yana faɗo aiki ba su amsa da cewa zai aure ta. Amma sai dai na saka larabci a maganar, yake yin Hausarsa ta inda bai iya Hausa sosai ba. Wurin kai ya je ko Daɗi ya iya larabci ya harbo jirginsa. Shi a hakan magani yake kamar Daɗi zai iya gano ko malamin bogi ne shi. Ya nuna ya amince. Ai dama shi zai kwana 2 ne a garin, har sai kuma ya zama daidai zai koma ƙasarsu. Idan kuma ya ƙara samun wani garin da suke buƙatar taimakonsa, zai zauna a can saboda shi jihadi ya fito. Sai sanan Daɗi ya ji hankalinsa ya kwanta da Shek, jin wani jihadi yake, hakan ya tabbatar masa da mutumin kirki ne. Bare kuma da ya ji Shek ɗin ya ce idan aka yi auren ma, za a haɗa shi da mutum 2 ko 3 da amaryar a je a ga danginsa. Sosai hakan ya sanya wa Daɗi nutsuwa. Shekku ya yi haka ne don kai ya rasa Rahama, saboda ya san dai in ya aure ta, idan ta haihu dole aiko a ƙasan gada yake ƙarewa ƙauye ta zauna da shi. Bari ma shi da yake tara kuɗi, idan yi kuɗi ma ai shi kenan, dama talauci ake gudu ba ƙauyanci ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba da damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.